Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna tafe da bayanin yadda za ka dakatar da dukkan wani auto na hoto ko murya ko bidiyo ko document da yake ma auto a group WhatsApp ɗinka. Wannan abun yana da matuƙar cin rai sosai. Wasu sukan ji ɓacin rai in sun duba gallery ɗinsu, sukan ga wasu hotuna wanda ba su ne suka yi downloading ɗinsu ta WhatsApp ba ko na makamancin haka. Sau tari ma za ka samu wani hoton ba hoton abin alkhairi ba ne ba, ko hoton ne na batsa ko wani makamancin haka. Kuma ƙarshen ta wayan naka ta iya shiga hannun wani wanda kake jin kunya, sai ka ji ba daɗi. To insha Allah yau za mu yi bayanin yadda za ka dakatar da wannan abin insha Allah. Da farko ka buɗe WhatsApp ɗinka. In ka buɗe WhatsApp ɗinka, sai ka taɓa nan wajen da alaman wannan abin tap tap guda uku ko dot dot guda uku. In ka taɓa su, sai ka ziyarci setting. Bayan ka taɓa setting, sai ka duba a cikin nan jadawalin gun nan da akwai wajen da aka rubuta data and storage usage, nan kenan. In ka taɓa shi, zai nuno ma nan wajen. Daga nan wajen za ka ga an sa when using mobile data on media, sai ka taɓa su. Wannan abubuwan duka on ticking ɗinsu, saboda alaman gudun da ya nuna shine ya ba da daman cewa in datan ka tana buɗe, duk hoton da aka turo a group ko kuma wani haka zai auto downloading ko ba ka sa shi ba. To yanzu ka taɓa on ticking ɗin shi complete, sai ka dawo na OK, sai ka dawo na ƙasan nan ma when using connecting net wifi. Wannan kuma yana nuna cewa in kai connecting ko da wayan wani ne ko wani waje haka, shi ma direct za su dinga downloading kansu. To sai ka yi on ticking ɗinsu, sannan sai ka danna OK, sai ka back. To insha Allah in dai kai haka, to babu wani auto downloading da zai yi na group, na hoto a group ko wani a makamancin haka insha Allah. Wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa Teach domin samun zafafan tutorial akan Android, WhatsApp, Facebook da dai sauransu. Mun gode, a ci gaba da bibiyar mu. Kada a manta a yi subscribing da.